Da masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Talata 16 ga watan Yuli shekara ta 2024. Bayan bayanin da Prime Minister ya yi na littafin nan da shugaban ƙasa ya wallafa akan kyakkyawan gurinsa na gina Nijar sabuwa a cikin mutunci, daraja da kuma cikakken inci a ƙarƙashin inuwa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Yau abokin aikinmu Abubakar Bizo ya buga mana sharhi akan muhimmancin wannan littafi.
Babban makasudin wallafa wannan jadawalin tsarin aikin da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani zai yi a Nijar shine, kamar yadda kuka sani, dama tun fil azal an san soja da kishin ƙasa, an san soja da ƙoƙari da ƙwazo a cikin ayyuka na ginin ƙasa, sannan an san soja da sadaukar da kai. Dangance da waɗannan kyawawan tabi'u waɗanda aka horar da soja da su, da ma irin yadda Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya zamana tsawon lokaci tare da 'yan siyasa, ya ga irin kurakuran da suka tabka a cikin jagoranci da kuma irin ayyukan da suka yi na a zo a gani. Akan haka ne ya zamna ya tantance tsakanin gaskiya da ƙarya, ya zamna ya tankaɗe, ya rairaye, ya zaɓo hanyoyi daban-daban waɗanda idan aka bi su to za a gina Nijar sabuwa, Nijar mai cikakken 'yanci, Nijar mai martaba a fuskar duniya, Nijar wacce kowane ɗan ƙasa zai yi alfahari da ita. Dangance da haka ne shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya gina wannan jadawalin tsarin mulkin nasa akan waɗannan shika-shikai guda huɗu. Shishike na farko shine babbar hanyar da za a zaƙulo jagorori na gari masu inganci, masu kishin ƙasa, masu sauka dokar da kai, waɗanda za su tsaya su yi aiki tsakaninsu da Allah, aiki na gaskiya domin ci gaban ƙasar nan, kare ƙasar nan, kare martabar ƙasar nan, tabbatar mata da cikakken 'yanci. A mataki na biyu, tsarin zai yi ƙoƙari ya ɓuɓɓugo da arziki daban-daban na ƙarƙashin ƙasar Nijar, ta yadda kowane ɗan Nijar zai gani a ƙas, ta yadda shi wannan arziki zai amfani ƙasa, 'yan ƙasa za su wadata su walala a ciki. Tsari na uku shine ƙoƙarin girka madahun iko ingantattu saboda tafiyar da jagorancin ƙasa na gari, jagoranci cikin adalci, jagoranci cikin haske da gaskiya, jagoranci wanda za a kakkaɓe duk wani munafurci ko kuma wani zagon ƙasa a cikinsa. Saboda 'yan ƙasa na gabas da yamma, kudu da arewa, kowane ya zo ya kama a gudanar da aikin ginin ƙasa da kuma jagorancin ƙasa tare da shi. Sannan abu na huɗu shine irin ƙoƙarin da za a yi a cikin wannan jadawali domin ganin cewa an tayar da 'yan Nijar daga barci, gabaki ɗayanmu mu tashi mu dukufa ga aiki, aiki na ginin ƙasa, ayyuka ga sunan fannoni daban-daban waɗanda za su taimaka wa ƙasarmu Nijar ta samu ta ɗaga kai a cikin sahun ƙasashen duniya domin tabbatar da cikakken 'yancinta ta fannoni daban-daban, sannan kuma ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikinta saboda 'ya'yan Nijar a duk inda suke su walala a cikin arziki. Dangance da duk wannan ne shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya yi ƙoƙarin zamnawa tare da muƙarrabansa, suka yi kyakkyawan nazari, suka rubuta wannan littafi, wannan jadawali na tsarin mulki wanda aka wallafa a ranar shekaran jiya, wanda kuma a yau ana buƙatar duk ilahirin 'yan Nijar su yi ƙoƙari su laƙanci wannan jadawalin, su san ire-iren abubuwan da ya ƙumsa na alkhairi da kuma irin makamar inda za su kama su ma a tafiyar da wannan aiki na ginin ƙasa Nijar sabuwa tare da su. Ayyuka waɗanda suka shafi kyaukyawan tsari na mulki wanda za a yi tare da jama'a, ayyuka waɗanda suka shafi irin ƙoƙarin da za a yi domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, ayyuka waɗanda za a yi waɗanda suka shafi irin ƙoƙarin da kowane ɗan ƙasa zai iya kawo dangance da gudunmuwarsa, dangance da fasahohin da gare shi, da dai sauran irin yadda ya kamata a ce ƙasarmu Nijar ta hita daga cikin irin wannan ƙangi da ta samu kanta a cikin shekarun baya-bayan nan gabaki ɗaya. Waɗannan ayyuka gaba ɗaya, kamar yadda kuka sani, tun ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara kawo yanzu, ire-iren waɗannan ayyukan ne Majalisar Ceton Ƙasa ta dukufa a kansu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Nan da can an aiwatar da ayyuka da dama waɗanda kun sani, ba sai an maimaito muku da su ba. Ayyukan da a yau ɗin nan ma sun sa Nijar ta zamanto farin wata sha kallo a fasahun ƙasashen duniya. Ayyukan da a yau Nijar take tinƙaho da su saboda ta nuna zarumci, Nijar ta nuna ɗiyauci, Nijar Ta nuna ɗaukaka da kuma wato girma da daraja a cikin ƙasashen duniya, waɗanda suka sa a yau ɗin nan ɗan Nijar a duk inda yake yake alfahari da ƙasarsa Nijar, saboda Nijar ta hau turba ta ci gaba, ta hau hanya wacce za ta iya kula da kare lahiyar 'yan ƙasarta, kare dukiyar 'yan ƙasarta, kare mutuncin 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka al'umma gabaki ɗaya, abin da ake kira gare su shine fahimta, kyaukyawar fahimta game da wannan tsari na wannan jadawali da kuma goyon bayan da za su kawo domin ci gaba da aiwatar da shi, saboda ceto Nijar daga cikin wancan hali da ta hwada, saboda a samu a gina sabuwar Nijar wacce kowane ɗan ƙasa zai gani a kas, kowane ɗan ƙasa na da damar ya ba da gudunmuwarsa a je tare da shi a cikin aikin ginin ƙasa. Waɗannan shika-shikai da aka gina wannan jadawali a kansa, idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama, a cikin shirye-shiryenmu na gaba za mu komo a kansu daki-daki, dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya, har sai 'yan ƙasa sun fahimci manufa, 'yan ƙasa sun fahimci wannan kyaukyawan guri na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, ta yadda za su sanin makamar da za su kawo tasu gudunmuwa saboda a dama da su, mu gudu tare, mu tsira tare, mu gina Nijar sabuwa, mu bar mu 'ya'yanmu gadon ƙasa Nijar mai mutunci, mai martaba, mai daraja, wacce ba shakka za ta kasancewa cikin sahun manya-manyan ƙasashen duniya in Allah ya so.
Har yanzu dai Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana tare da tawagar nan ta ƙungiyar bunƙasa tattalin arziki a ƙasashen Afirka ta Yamma masu amfani da kuɗin sefa ta UEMOA. Sun tattauna ne akan hulɗar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar ta UEMOA. Sai kuma a yau ne aka soma jarabawa ƙarshen karatun ɗalibai malaman makaranta na Ecole Normale CFEN. Ministan kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif ita ce ta jagoranci wannan sabga a nan cikin makarantar horar da mushannin lakwal ta nan birnin Yamai. Baro Arzika da ƙarin bayani.
A ƙarfe 8 na safe ne Chief Ministar Ilimi Dr. Elizabeth Sherif, wadda ke tare da rakiyar gwamnan jihar Yamai General de Brigade Asuman Abdu Haruna, ta busa usur ɗin soma jarabawar a makarantar horar da malaman makaranta Ecole Normale Sa'adu Galadima ta Yamai. A jimlice ɗalibai 2,542 ke neman takardar shaidar kammala karatun CFEN a faɗin ƙasa baki ɗaya domin fitowa a matsayin malaman makaranta da za su koyawa a cikin makarantun firamare. Gwamnatin ta ce ta ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin an yi wannan jarabawar an ƙare ta lami lafiya. Hatta duk wani surkulle ko magudi tuni an ɗau matakan shawo kansa. Mai ba ministar ilimin shawara Isufu Arzika na da ƙarin bayani.
Gudan Nijar muna da ɗalibi wanda aka jaraba kusan 2,542. Don ka cikinsu mata sun yawa, muna da mata wajen 750 da wani abu. Don kun ga mata sun yawa. A musamman Yamai muna da ɗalibi 255, cikinsu 206 in duka mata ne, mazan sun kasance su 49. Muna da kuma wata jaraba da ake yi, shine ake ce ma CAPSS, kama ɗalibai ne wanda ya suna makaranta, su suna karanta suwa, ana musu abin da ake ce ma concours professionnel na ƙarin galba. Su su biyar ne duka gudan ƙasa wanda tun bara ɗaya ne sun kai.
Ministar ilimin Dr. Elizabeth Sherif da gwamnan jihar Yamai General de Brigade Asuman Abdu Haruna ɗaya bayan ɗaya kowane ya yi magana, inda suka yi ma ɗaliban gargaɗin su kiyayi bi ta ɓarauniyar hanya domin cin jarabawar. Kowane ya yi sallah da karatun kansa. Ta haka ne kawai za a samu malaman makaranta ingantattu da ƙasa za ta yi alfahari da su, malaman makarantar da za su taimaka wajen bunƙasa ilimi ingantacce.
Yanzu kuma daga nan bari mu je a cikin jihohi domin mu ji yadda jarabawa ta wakana a cikin waɗannan rahotannin da abokan aikinmu suka aiko mana.
Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman ya jagoranci aikin fara jarabawar ƙarshen kammala karatu na malaman makarantar horon malamai da ake ce ma AN. Wannan jarabawar mai baiwa ɗalibai damar samun takardar shaidar zaman malamin makaranta ana yin ta ne domin tabbatar da ɗalibi ya ƙware a horon da ya ɗauka cikin aji. Masu rubuta wannan jarabawar na harshen Faransanci da Larabci a bana su 617 ne, a cikinsu akwai ɗaya mata 426. Yayin da yake buɗe ambulan na jarabawar, gwamnan jihar Maradi Isu Mamman ya gargaɗi ɗalibai da malaman jarabawar Da su yi aiki a cikin haske da gaskiya, kamar yadda shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya ba da umarni, don samun malaman makaranta ƙwararru kuma masu hazaƙa da kishin ƙasa don farfaɗo da darajar ilimi a ƙasar nan tamu.
Wadda aka saba yin shi a kowace shekara, mushannin lakwal waɗanda suka ƙare karatunsu, inda a yau da sahen nan aka yi buɗin wannan biki na jarabawa biɗan wannan takarda wadda ake ce mata CFEL na wannan shekara 2024. Gwamnan jihar Tilabe da shi da tawaga inda su isa inda ake gudanar da wannan jarabawa. Lalle da cewar inda gwamnan jihar Tilabe Lieutenant Colonel Maina Bukar ya jawo hankalin 'yan takara waɗanda za su je su yi wannan jarabawa su yi ta mushannin lakwal domin su ba da horon kirki ta ɓangaren yara. A cikin wannan ƙarin bayanin gwamnan jihar Tilaberi, mushannin lakwal zan mu cewa kowane ya kwantar da hankalin shi ya san abin da yake naira rubuta. Gwamnan jihar Tilaberi ya roƙi Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. A bana dai wannan shekara 2024 ɗan takara suna kimanin su guda 87, a cikinsu akwai ɗiya mata su guda 75 waɗanda za su je su yi wannan karatun Turanci da Larabci su guda bakwai. Ana roƙo Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. Amin summa amin.
Tun sanyin sahiya ne kuma a cikin malka ta ruwa gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo tare da tawagar shi ya kasance a makarantar Ecole Normal Askiya Mohammed ta nan Damagaram domin jagorantar bikin soma jarabawa ta ɗalibai na ita wannan makaranta domin sun kammala karatunsu na wannan shekara. Kahin ya buɗe ambalaf ta farko, gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo ya ja hankalin ɗaliban domin su tsaya, su ajiye hankalinsu, su tunkari ita wannan jarabawa cikin tsanaki, kuma ya ce yana wa kowa fatan alheri, kuma ya ce kowane ɗan takara ya yi aiki da ƙarhin shi da kuma nazarin shi. Kuma da sunan magabata na koli, musamman ma shugaban majalisar ceto ta ƙasa, shugaban ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani, da kuma Firaminista Ali Lamin Muhammad Zan, ya yi fatan alheri zuwa ga dukkan ɗaliban da fatan Allah ya ba da sa'a, ballantana ma a wannan shekara da ba a samu wani yaje-yajen aiki ba sosai. Bayan haka gwamna ya huddo takardun jarabawa tare da sauran magabata suka rarraba su ga ɗaliban. Shi kuma darakta na ma'aikatar ilimi ta jiha Idi Adamu ya bayyana cewa ita wannan jarabawa ta shafi ɗalibi 543 ɓangaren Turanci, daga ciki ɗiya mata 300, sai kuma koyar da Turanci da Larabci da ake cema Franco Arab, wanda su kuma 205 ne, daga ciki 'yan mata 113. Kuma su wannan ɗalibai sun kasance tsantsa masu takardar BAC, kuma sun samu horo na koyar da wato darussa daban-daban a fannin koyarwa a tsawon shekara guda. Daga cikin waɗannan ɗalibai masu jarabawa na bana har da ɗalibi guda wanda babu shakka ya samu horo shi kuma a makaranta ta ba da horo bisa kan abin da ya shafi masu wato na ƙasa ta gani.
Babban darakta na ma'aikatar gine-ginen gandori tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman, sun kai ziyara gani da ido domin ganin yadda ake gudanar da ayyukan gyare-gyaren gandarori a cikin wannan tsari na shugaban ƙasa.
Tun shekara ta 2017 ne aka buɗe wannan wuri na garin Jambali na noman rani mai faɗin ekoki 160 da yanzu ya koma eka 260 saboda ekoki 100 da jama'ar garin Kwantamawa suka ba da kyauta don kawo goyon bayan su ga tsarin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani na neman abinci da kuma wadata al'umma da cimaka. Kuɗaɗe miliyar 1 da miliyan 700 ne gwamnati da abokan hulɗa suka zuba don ƙarfafa gwiwar manoma a cikin yakar ƙarancin abinci bisa manufar CNSP a jagorancin shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani da kuma Firaministan shi Ali Zan. Gwamnan jihar Maradi ya kuma halarci wasar shahararren mawaƙin nan na sojawa Mamman Sani, wanda ya shirya domin ƙarfafa gwiwar manoma da tada su daga barci don amsa kiran hukumomin soja na CNSP na dogaro da kai, wanda samun abinci cikakke na sahun gaba a wannan kokowar ta neman 'yanci.
Bayan wannan ziyara har ila yau gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Jana na 'yan sanda Isu ya isa a barikin jami'an tsaro na bataliyar farautar bishiya domin jinjina musu akan ayyukan da suke na kare jama'a da kadarorinsu da kuma wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali.
Gwamnan jihar Maradi, kwantarar janar sanda Iso Mamman, ya kai ziyara a bataliyar soja ta musamman mai suna Farautar Bishiya da ke Mai Dabaro a ƙaramar hukumar Ɗan Isa a gundumar Madarun Hwane, domin jinjina musu da kuma ƙara musu kuzari da ƙarfin gwiwa akan aikin da suke yi na tabbatar da tsaro da kauda ɓata gari da kuma kakkau da 'yan ta'adda masu satar jama'a da neman kuɗin fansa tare da satar dabbobi. Ya kai musu gaisuwar shugaban ƙasa, shugaban hukumar CNSP Abdulrahman Tchiani. Gwamnan ya kuma gana da jama'ar garin na Mai Dabaro, waɗanda ya yaba ma haɗin kan da ke tsakaninsu da jami'an tsaro da kuma kyakkyawar hulɗa da suke yi, har ma suna taimaka musu da bayanan sirri, abin da ya sa sojawan Farautar Bishiya damar kwato tumaki 104 daga hannun barayin daji. Gwamnan jihar Maradi Iso Mamman ya kuma ƙara sanar da sojawan runduna mai lamba 6 da ke nan jihar Maradi cewa gwamnatin shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ta ɗauki dukkan matakan tabbatar da zaman lafiyar ƙasa ta hanyar samar musu kayayyakin aiki na zamani don ci nasara a aikinsu na tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu.
A gaida Usain na Bako da waɗannan rahotanni, da fatan Allah zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lahiya. A nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe inda za ku tarbi Abdurrahman Sidi ɗauke da sabbin labaru. Ni kuma Hajiya Zulha Gambo nake muku fatan alheri.